ونستغفره.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 40 a karatun da muke gabatarwa a littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bin Musa, mai rasuwa a birnin Marrakesh, hijira ta 544, shekaru 901 da suka wuce. Muna roƙon Allah ya masa gafara da rahma. Za mu ci gaba tsakanin shafi na 50 zuwa shafi na 54 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan siffofin halittar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dama shine alfaslu sani, babi na biyu. Ya ce sifatuhul khalqiyya, sifatuhul khilqiyya, haka suka rubuta, wato siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sashin halitta. To mun karanta, za mu ci gaba inda yake cewa amma sura wa jamaluha, game da surar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kyawunta. Musulmi yakan so ya san yaya kamannin Annabi yake. Babu shakka duk musulmi zai so ya sani. Saboda haka Alqadi Iyad a farkon littafin ya ware babi musamman saboda ya kawo maka bayanai game da surar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa jamaluha, da kuma kyawun suran, wa tanasubu a'da'ihi, da daidaituwar gaɓuɓɓansa, daidaituwar gaɓuɓɓansa fi husniha, ta wajen kyawunsu. Faqad ja'at al-atharu sahiha, haƙiƙa hadisai ingantattu sun taho, wal mashhura al-kathira, kuma waɗannan hadisai sun shahara, saboda haka ba a ɓoye suke ba, shahararru ne kuma suna da ɗimbin yawa. Sun taho bi zalika, da wannan bayani. Wato an samu hadisai da yawa waɗanda sun bayyana mana siffar halittan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da shi ne sai ya ƙirga sahabbai da suka kawo waɗannan hadisan. Ya ce min hadisi Aliyin, an samu hadisin ya zo ta hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali yana cikin waɗanda suka bayyana surar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Anas bin Malik, da kuma Anas bin Malik, wa Abi Huraira, da kuma Abu Huraira, wal Bara ibn Azib, da Albara ibn Azib. Waɗannan duk sahabban manzon Allah ne.
Wa Aisha ta ummil mu'minin, da Aisha uwar muminai matar manzo sallallahu alaihi wasallam, wa Ibnu Abi Halata, da kuma ɗan Abu Halata. Shi bai kira sunan shi ba, amma asalin sunan shi Hindu, Hindu bin Abi Halata at-Tamimi. Shi wannan yaron Khadija ne, Allah ya kara mata yarda. Yaron Khadija, mijin nata ana kiran shi Annabashi bin Zurara, akan ce Zurara bin Annabashi at-Tamimi. Za ka riga ganin sunaye daban-daban saboda saɓani da aka samu game da asalin sunan shi. To yaron shi ake kira Hindu. Khadija ta haife shi kafin ta auri manzon Allah, don haka ya zama rabibun nabiyyi, a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma, manzon Allah shi ya rene shi. Ummuhu Khadija bintu Khuwailid zaujun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan Khadija tana da yaro kafin ma ta auri manzon Allah. Wannan yaron shi ake kira Hindu bin Abi Halata, amma kaga sai ce mar Ibnu Abi Hala don ya fi shahara da hakan, amma asalin sunansa Hindu. To kaga kenan yana matsayin kawu ga Alhassan da Alhussein, saboda Alhassan da Alhussein yaran Fatima ne. Fatima fa kanwar Hindu ne, tunda ita manzon Allah ne ya aure ta, ya haife ta, amma kuma shi Ibnu Abi Hala dama can da mahaifinsa kafin mahaifiyarsa ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai zama wane ga Fatima, Hindu wane ga Fatima, uwarsu ɗaya amma uba daban-daban. Ita Fatima mahaifinta shine manzon Allah, shi kuma Hindu mahaifinsa shine Ibnu Abi Halata Tamimi. Saboda haka sai zama kawun Alhassan da Alhussein, kawun Alhassan da Hussein, kuma ya yi tsawon rai, ya girma a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbata musulmi. To yana daga cikin waɗanda suka bayyana siffar manzon Allah, saboda kaga manzon Allah ya auri mahaifiyarsa kuma a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma. Saboda haka shi yake karantar da jikokin Annabi yadda siffar manzon Allah take. Saboda lokacin da manzon Allah ya rasu, su jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙanana, babu shakka ba su girma ba. Wannan ya sa shi yake bayyana musu siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar Abdullahi bin Abbas, shi ma ya samu karatu wajensa. Alhafiz Abul Hajjaj Al-Mizzi a littafin Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal da yake magana game da shi wannan yaron Khadija Hindu bin Abi Halata, ya ce wa hadithuhu min ahsani ma ruwiya fi wasfi hilyati Rasulillah. Inda za ka tattaro labarai waɗanda aka samu game da siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Mizzi ya ce labarin Hindu ɗin nan yana daga cikin mafi kyawun labarai waɗanda suka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yana mujallar na 7 shafin 164 ya kawo shi a babu tazwijin nabiyyi. Akwai babi da Imam Bukhari ya yi saboda bayanin auren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Hajar ya ce Khadijatu hiya awwalu man tazawwajaha. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ta farko ita ce Khadija. Matar da Annabi ya fara aura a rayuwarsa ita ce Khadija. Khadija bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Saboda haka inda zaka dubi asalin Khadija, ka dubi asalin manzon Allah, Ibn Hajar ya ce idan ka ɗebo sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga babu matar manzon Allah da tafi kusa da dangantaka da Annabi kamar Khadija. Babu. Saboda me? Tajtami'u ma'an nabiyyi fi Qusayyin, da ita da Annabi sun haɗu ga kakansa da ake kira Qusayyu. Amma duk sauran matan za ka ga duk da cewar sun haɗa jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga wato dangantakar ta yi nisa kafin a haɗe. Ya ce wa hiya min aqrabi nisa'ihi ilaihi fi nasab.
Inda ana maganar dangantaka, to babu matar Annabi sallallahu alaihi wasallam da dangantakanta ya fi kusa da na Annabi kamar Khadija. Walam yatazawwaj min zurriyyati Qusayyin ghayraha. Idan ka ɗauki zuriyar Qusayyu, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wata mace da Annabi ya aura sai guda biyu, daga ita Khadija sai Ummu Habiba. Ummu Habiba, waɗannan su ne matan da suka yi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Khadija tana gaba da Ummu Habiba. Ya ce wa tazawwajaha, lokacin da Annabi ya auri Khadija, sanata 25 min maulidihi fi qawlil jumhur. Ba shakka akwai sabanin fahimta game da yawan shekarun Annabi a lokacin da ya auri Khadija, amma Ibn Hajar ya ce mafi yawan malamai, mafi yawa sun ce shekarun manzon Allah 25 ne, mafi yawa. Saboda haka ko da ka samu ta fahimta, ba ita ce take da rinjaye ba. Wa ya auren ma Annabi Khadija? Sai Ibn Hajar ya ce zawwajahu iyaha abuha, babanta shi ya ɗaura auren ga Annabi Muhammad, shine Khuwailid, Khadija bintu Khuwailid, wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarin ta hadisin al-Imam az-Zuhri, wanda isnadin ya isa ga Ammar bin Yasir, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka manzon Allah ya auri Khadija, kuma mahaifinta shi ya ɗaura auren. Shi ne ita ce mace na farko da ya aura. Amma shi kuma fa kanat qablahu inda Abi Hala. Kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan mijinta ana ce masa Abu Hala, shine baban wannan yaron. Sunan shi Abu Hala, ana ce masa Abu Hala bin Nabash bin Zurara at-Tamimi. To nan za ka riƙa ganin sunayensa daban-daban kamar da muka fara bayani. Wasu ce sunan shi Malik, wasu suna cewa ana ce masa Abu Hala bin Nabash bin Zurara at-Tamimi. Amma abin da ya tabbata shine ya rasu kafin ma Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabci. Ya rasu tun kafin annabci, saboda haka ya rasu a zamanin jahiliya. Wa kanat Khadija qablahu. To kuma shi din ma ba shine mijinta na fari ba. Ita Khadija, kafin shi Abu Hala, tana auren Atiku bin A'idin al-Makhzumi. Atiku bin A'idin al-Makhzumi, ta fara aurensa kafin nan ta aure Abu Hala, sannan ta aure Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam qabla an yatazawwaja Khadija, wanda asali aiki Annabi yake mata, wanda duk bayanin Ibn Hajar ne, dan ina cikin Fathul Bari. Manzon Allah ta ɗauke shi a matsayin wanda zai fi maliha muqariban ila shami, wanda zai fatauci da dukiyarta. Ta haɗa shi da bawanta da ake kira Maisara gulamuha. Bayan sun tafi an dawo, bawan nata ya dinga ba ta labarin halayen manzon Allah wajen amanarsa, wajen mu'amalarsa. Ma raggabaha fi tazawwujihi, ta yi sha'awar ta nemi Annabi ya aure ta. Saboda haka ba manzon Allah ne ya aure ta ba, ita ce ta nemi ya aure ta, ba shi ya nemi aurenta ba. Kuma Allah ya kaddara aka yi wannan aure, ta zama uwar yaransa gaba ɗaya, don ita ta haife su. To abin da za ka lura, ta auri mutane biyu kafin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Na farkonsu shine Atiku bin A'idin al-Makhzumi, na biyunsu shine Abu Hala. To Abu Hala ɗin nan sun haifi yaro da shi, wannan yaron shine Hindu. Lokacin da Annabi ya auri Khadija, wannan yaron yana hannunta, saboda haka sai ya girma a hannun Annabi, ya zamanto yana cikin waɗanda suka fara musulunta a duniya. To yana cikin waɗanda suka ba da labarin siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu ci gaba. Ya ce wa Abu Juhaifa, wa Abi Juhaifa, kuma akwai Abu Juhaifa, sunansa Wahab bin Abdullahi Suwa'i. Wa Jabir bin Samura, Jabir bin Samura, da kuma Jabir bin Samura ta Suwa'i, shi ma sahabi ne. Wa Ummi Ma'badin, mun ba da labarin Ummu Ma'bad, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ita a lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Ita ma ta bayyana siffofin Annabi ga mijinta. Wannan siffofin sai zama yana daga cikin wa hadisai da aka samu waɗanda suke bayyana mana kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayanin da ta yi. Wa Ibni Abbasin, kuma akwai Abdullahi bin Abbas, shi ma ya yi bayani saboda yakan je gidan manzon Allah ya kwana a gidansa. Wa Mu'arrid bin Mu'ayqib, Mu'arrid bin Mu'ayqib al-Yamani. Sannan akwai Abu Tufail, Abu Tufail shine Amir bin Wasila al-Laythi. Wal Adda'i bin Khalid, al-Adda'u bin Khalid al-Amiri, shi ma sahabi ne. Akwai Khuraimu bin Fatikin al-Asadi, sannan akwai Hakim bin Hizam al-Asadi wa gairihim. Yace ba ma waɗannan ba, akwai wasu sahabbai, amma ya jera su saboda ya nuna maka cewar waɗanda suka ba da labarin siffan Annabi ba mutum ɗaya ba ne. Kaga kenan suna da yawa, tunda suna da yawa kaga siffar gaskiya ce. Inda a ce kamar mutum ɗaya ne ko mutum biyu, sai a ce a wannan bai isa ba, amma kaga sai jera sunayen maimakon ya jera hadisan, don in ya ce hadisan zai kawo, to girman littafin nan zai fi yadda yake a yanzu. Saboda haka maimakon ya kawo hadisan sai ya jera maka sunayen don ka gane gaskiyar maganar da zai bayyana game da siffan Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Ya ce radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda gare su. To menene siffar Annabi? Sai ya hikima, bai kawo bayanin ta hadisan ɗaya bayan ɗaya ba. Don misali, da kamar yadda ya jera sunayen nan, a ƙarƙashin kowane suna sai kawo hadisinsa, wancan suna ya kawo hadisinsa, ba shakka littafin zai girma. Maimakon haka sai ya bayyana siffan kawai, amma ya gaya maka inda aka ciro hadisin, waɗanda suka ruwaito su. Min annahu, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana azharar launi, yana da launin fure. Asali az-zuhra al-bayabun nayyir, da Larabci idan aka ce launin fure ana nufin launi mai kyalli. Zaka gani a Garibul Hadis na Ibn Qutayba, Garibul Hadis na malaman farko waɗanda suka fassara kalmomi da suka zo a hadisin manzon Allah. Saboda haka akan ce abyabul launi mushriqa, mutum yana da farin launi mai kyalli. Ba kowane fari ne yake kyalli ba. Shi launin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyalli baya ga cewar ya launin fari ne. Wannan ya zo ta hadisin Hindu bin Abi Halata, Hindu bin Abi Hala dan Khadija, Allah ya kara masa yarda. Kuma za ka gan shi a Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmizi, abinda ya ce innahu azharul launi, haka ya faɗa, kamar yadda Alƙadi Iyad ya ciro ya sa a nan. Kuma wannan siffa ta zo ta hadisin Anas bin Malik. Shi ma Anas bin Malik ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kana raba'atan min alqaumi laysa bit-tawili wala bil qasiri azharal launi. Kaga shi ma ya tabbatar launin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar launin fure. Sai ya ce, dan mu gane me ake nufi da launin fure, laysa bi abyada amhaqa wala adama, ba fari kal ba ne sannan kuma ba mai duhu ba ne, wato ya nuna cewa tsaka-tsaki kenan. Hadisin Anas yana Sahihul Bukhari. Akwai babin da Imam Bukhari yayi musamman, babu sifatin nabiyyi, babi da ke bayanin siffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine hadisi na 3547. To gaskiya ya fara da wannan, kuma wannan ita ce siffan da ta samu riwaya daban-daban, domin in ana so a san launin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ta waɗannan hadisai da sahabban nan suka ruwaito za ka ga bambancin bayani ta inda hadisin ya zo. Amma kamar riwaya ta shi Ibnu Abi Hala ɗan Khadija, Allah ya ƙara musu yarda, da kuma riwayar Anas bin Malik, kuma riwaya ce ingantacciya, sun fito da bayani azharul launi. Saboda haka yasa Alqadi Iyad ya zaɓi wannan kalma ya saka a nan. Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisi na Anas, yana babu sifatin nabi a mujallar na 6 shafin 413 a Fathul Bari, ya ce almuradu, abin da ake nufi da launin fure, annahu laysa bil abyad ash-shadidil bayadi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari ba ne mai tsananin fari, wala bil adami shadidil uduma, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba launin fata ne mai tsananin duhu ba. Wa inna ma yukhalitu bayaduhu al-humra, fari ne amma farin ya garwaya da ja, launin ja. To Larabawa idan mutum yana da launin fari ya haɗu da ja suna kiran shi al'asmar. Al'asmar shine kamar a ce launin fata, fata mai duhu. Ba za a ce mu fari kalba saboda akwai launin ja a tare da shi. Saboda haka yasa a hadisin Anas wanda Imam Bukhari ya rawaito, yana al-Musnad, yana al-Musnad Imam Bazzar, yana riwayar Ibn Manda, Ibn Hajar ya ce bi isnadin sahihin, haka nan sahihu Ibn Hibban, aka ce innan nabiyya kana asmara. Maimakon a ce azharar launi sai aka ce kana asmara, wanda ya nuna cewa za ka riƙa ganin kalmomi daban-daban waɗanda suke bayanin launin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Sa'id ibn Iyasin al-Jurairi al-Basri, wanda yana cikin manyan malamai tabi'ai, da ya rawaito hadisin Amiru bin Wasila, shine Abu Tufail. In ka dubi sunayen waɗanda suka ya ƙirga zaka ga akwai Abu Tufail. To shi Abu Tufail shine mutum na ƙarshe da ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wannan tabi'in yake mar tambaya, domin daga kansa babu sauran wani sahabi da ya rage, shi ne mutum na ƙarshen rasuwa. Sai ya ce mar, ka kai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son kamun bayani. Sai ya ce ra'aitu Rasulallah, ba shakka na ga manzon Allah, wa ma ala wajhil ardi rajulun ra'ahu gairi. Kuma ka sani a doron ƙasa a yau babu sauran ɗan adam da ya ga Annabi sai ni kaɗai. Ya gaya mishi haka. Fakultu lahu, sai ce kai ku kaji daɗi. To fa kaifa ra'aitahu, yaya kamannin shi yake? Kaga kenan kamar da kai ma kake son ka san kaman manzon Allah, haka malaman farko ma suke so. Tabi'i ne fa, tsakanin shi da Annabi sahabbai ne. Allah dai bai nufa ya ga manzon Allah ba, amma zamanin bai da nisa, suna da tsananin son su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa ra'aitahu, ya ka gan shi? Sai ya ce kana abyaba malihan muqassada. Kana abyaba, fari ne. Sai ya ce malihan, matsakaicin mutum. Idan an ce matsakaicin mutum, laisa bi jasimin wala nahifin. Annabi ba yi da jiki kuma ba ramamme ba ne, matsakaici ne, babu jiki babu rama, wala tawilin wala kasirin, ba tsayi ba gajarta. Kaji hukuncin Allah. Saboda ka yasa ya ce mar almalihu, sai ya ce muqassadan. Muqassadan, duk abin da ka sani Annabi yana tsakiyarsa. Ba a sa shi a cikin dogaye ko gajeru, ba a sa shi a cikin masu jiki, ba a sa shi cikin ramammu. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma kana nabi abyadu malihal wajhi, sunan babin kenan, hadisin 2340. Kuma al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafin Dalailun Nubuwa ta riwayar Anas. Anas ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance abyaba, farar fata. To amma shi ma sai bayani ya ce bayaduhu ila sumra, farin Annabi ya fi karkata ga jan launi a maimakon a ce fari kal. Hadisin yana al-Musnad wa sanaduhu hasanun. Shine sai Ibn Hajar da ya tattaro saɓani da aka samu na kalmomi waɗanda suke siffanta kamanni ko kuwa launin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya gama magana sai ya ce wa tabayyana min majmu'in riwayati, abin da zaka fahimta in ka tattaro riwayoyin da aka samu shine annal murada bis sumra. Dan kalmar as-sumra kamar akan fassara ta da ruwan ƙasa, shine launin fata. Wannan kalma ta zo ta hadisin wasu sahabbai, sai ce abin da suke nufi da as-sumra a wancan zamanin shine al-humra, jar fata, allati tukhalitul bayada, launin ja ya haɗu da launin fari. So wannan shine abin da sahabbai suke nufi. Don haka yasa ita kalma kana iya samun kalma cikin hadisi yanda sahabbai suke mu'amala da ita ba haka muke mu'amala da ita a yau ba. In ka ɗauki kalmar as-samura a yau sai a ce ma Annabi yana da ruwan ƙasa, launin ruwan ƙasa, alhali kuma su ba haka suke nufi ba. To don haka yasa Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, Babu shakka masanin hadisi ne na iyaka. Sai ya zaɓo kalmar da za ta fi kusantar da ma'anar ga hankalinka daga cikin riwayoyi da aka samu na sahabban manzon Allah, wanda yake cewa azharar launi, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai launin fure ne. Launin fure wato shine fari mai kyalli, kuma wanda ba fari kalba, kamar yanzu ya zo ta bayanin sahabbai, launin fari ne da ya haɗu da ja. Wannan shine abin da ke nuna launin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ci gaba. Ya ce ad'aja, ya kawo kalmar ad'aja. Ad'aja mai tsananin baƙin ido shine ad'aj. Kalma ce guda da Larabawa suke amfani da ita, amma suna siffanta mutumin da yake da baƙin ido, idonsa baƙin yana yayi baƙi sosai, farin kuma yayi fari sosai. Wato mutumin da ya zama idonsa babu launuka da yawa. Kaga akwai bambanci tsakanin launin idanun wasu Turawa, in ka duba sai ka ga launi daban-daban daban a jikin ido ɗaya. To sahabbai suna siffanta launin idon manzon Allah ba haka ba ne. Ad'aj shine yana nuna baƙin baƙi ne ƙirin, farin kuma fari ne ƙal. Saboda haka idon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin na Turawa ba ne da zaka ga launuka daban-daban a ciki. Shine ake cewa sawadul aini wa bayadiha. Wannan kalma ta ad'aj kalma ce guda da take siffanta kamanni na ido. Maimakon ka ce ai bakin idon baki kirin ne, farin fari kal ne, Balarabe in ya ce ad'aj ya gama, kalma guda ce ya gama, saboda Larabci yana da faɗi. Wannan ya zo ta hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya yi bayani wanda ya zo ta hadisinsa, ko da yake hadisin Sayyiduna Ali yana da rauni, yana da'ifu Tirmizi, hadisi na 3638. Sayyiduna Ali ya ce ad'ajul ainaini, manzon Allah yana da baƙaƙen idanu kuma farare kal. To amma ba shi kaɗai ka ba da labarin wannan siffa ba, an samu wannan bayani ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Za ka gani riwayoyin da al-Imam al-Haythami ya kawo su a littafin Majma'uz Zawaid, yana mujallar na 9 shafin 225. Sai mu ci gaba. Ya ce anjala. Abin da yake nufi da anjala shine mai faɗi, wato yana nufin idon manzon Allah ba ƙanana ba ne. Don akan siffanta mutum ya ce yana da idanu mitsi-mitsi, a'a, shi manzon Allah anjalal ainai ne. Abinda ake nufi da sa'atul aini, idansa da faɗi. Manzon Allah idanunsa yana da faɗi. Kaga idan aka ce yana da faɗi, ya nuna cewa manzon Allah bayi da ƙananan idanu. Saboda haka yasa sahabbai suke iya gane launin idon, saboda idon yana da faɗi. Kalmar anjal da Larabci, kamar yadda sahabbai suke amfani da wannan Larabci ne na zamaninsu. Saboda haka a zamaninsu in aka ce mutum anjal, an san me ake nufi, wato mai faɗin ido. To sai ya ce ashkal. Idan aka ce ashkal, to wannan ya samu fassara kashe biyu wajen malaman hadisi, amma dai fassara mafi inganci shine tawilu shaqqil aini, idanunsa, tsagun idonsa da tsawo. Tsagun idon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo. Kaga ya ce idonsa da faɗi, sannan idon yana da tsawo. Dan zaka ga wani idanun nasa ba shi da tsayi, ramin. To amma ramin idon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsayi. Kuma wannan ya zo ne ta hadisin Jabir bin Samura. Kaga ya kira sunan shi a cikin sahabban da suka ba da labarin siffar manzon Allah, Jabir bin Samura. Kuma hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu sifati fammin nabiyyi. Akwai babi da al-Imam Muslim yayi game da bayanin siffan bakin manzon Allah, babi guda da yake bayyana siffar bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 2339. Jabir bin Samura ya ce kana Rasulullahi bali alfami, manzon Allah ya kasance mai babban baki, ashkalal aini, mai tsawon ramin ido. Ya faɗi wannan. To amma akwai malaman da suke gani idan aka ce ashkal, wato yana bayyana siffar idon ne, kamar yadda muka ce idon Annabi sallallahu alaihi wasallam bakin baki ne, farin fari ne. Sai aka ce to kuma ba fari kalba, ya garwaya da launin ja.
Idan mutum idanunsa suka zamanto farin akwai ja, akwai launin ja a ciki, to shi ake ce ma ashkal. Wannan fassara ta biyu kenan. Amma kamar yadda nace, wancan fassara ta zo ta hadisin Jabir bin Samura. Kalmar ashkal tana ɗaukar ma'anan yana da tsawon ramin idon, sannan tana ɗaukar ma'anar launin fari na idonsa ya garwaya da launin ja. So za ka ga fassara kashi biyun nan malamai suke kawowa sau da yawa idan suna bayani game da siffar idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce ahdabal ashfari, manzon Allah yana da suma mai yawa akan fatar idon, wanda shi ake ce ma al'ajifan. Al'ajifan, fatar idon da take rufewa ta buɗe, fatar ido ba gira ba. Fatar idon Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da gashi mai yawa, ahdab. Saboda haka zaka ga wasu ma yanzu sayan gashin ido suke na kanti, mata suna makalawa. Ashe sun sani ido idan yana da gashi yana samar da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka idanunsa, fatar idon tana da gashi mai yawa, da kuma yana taimakawa saboda yana hana shigan kura da ƙwari da sauransu. Wannan ya zo ta hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kuma wannan riwayar ta Sayyiduna Ali ta inganta, ba kuma wancan riwayar ba, don wannan riwayar tana Sahihul Jami Sagir hadisin 4620, kuma ta zo ta hadisin Abu Huraira, amma riwayar Abu Huraira tana da rauni, tana Silsilatu Da'ifa hadisin 4161. Sayyiduna Ali ya ce ahdabul ashfari. Yanda Sayyiduna Ali ya faɗa haka Alqadi Iyad ya ɗauko ya sa a littafin Ashifa, Allah ya mishi rahama. So kuma babu shakka haka ne, wannan ya inganta, wannan ya inganta. To sai ya ce ablaja, wata siffa kuma ta gaba ya ce ablaja shine taba'ud ma bainal hajibaini, tsakanin giransa akwai tazara. To wannan kuma ta bayanin matarsa ne Aisha, Allah ya kara mata yarda, Ummul mu'minin. Kuma zaka gan shi a Dalailun Nubuwa na Imam Baihaqi, domin dama littafan Dalailun Nubuwa da littafin Ashifa duk abu ɗaya suke karantarwa. Dalailun Nubuwa yana karantar da abubuwa da suka shafi manzon Allah ne. To zaka gani a littafin yana mujallar na farko shafin 298, kuma ya zo ta bayanin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda yana takhriju al-Musnad. Wannan bayanin ma ya inganta, shine hadisin 300. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin giransa akwai tazara, don zaka ga wani fuskarsa a matse. To amma shi manzon Allah da yake ya ce yana da idanu manya, kuma tsagun idanun ma suna da tsayi, to kaga giransa ma zai zama akwai tazara kenan. Saboda haka saman giransa ya zama akwai tazara a tsakani, wannan shi yake nufi da ablaj. To sai ya kawo kalmar azajju. Idan aka ce azajja, rajulun azajju, nan mafasara biyu ne da ka gani na malaman hadisi. Na ɗaya, akwai malaman da suke cewa a zamanin da idan aka ce wa mutum azajju ana nufin tawilu saƙaini, shine wanda ƙwabirinsa na da tsayi. Idan ƙwabirin mutum yana da tsayi akan kira shi azajju. Za ka gani a Lisanul Arab, saboda larabci yana canzawa kamar yadda kowane yare yakan canza. A zamanin da idan aka ce azajju yana ɗaukan wannan ma'ana, amma inda za mu dubi hadisin Hindu bin Abi Halata at-Tamimi, yaron Khadija, Allah ya ƙara musu yarda, ya bayyana siffar manzon Allah. Da ya bayyana sai ya fassara kalmar azajju, ya ce wasi aljabini, manzon Allah yana da faɗin goshi. Faɗin goshi yasa aka samu tazara a tsakanin giransa, yana da faɗin goshi. Sai ya ce azajjul hawajibi, azajjul hawajibi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato yana da tsawon gira, giransa ba gajere ba ne, yana da tsawo. Saboda haka kalmar azajju tana ɗaukan ma'anan gira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yake riwayar tana da rauni, tana da'iful jami sagir hadisi 4470. Dalilin raunin wannan riwayar ma yasa aka samu malaman da suke cewa abin da ake nufi da azajju shine tsawon kwabiri. Amma da wancan hadisi ya inganta, kaga kenan da ba za ma a samu wannan sabanin ba. To la shakka kalmar azajju tana ɗaukar ma'ana biyu.
Ko dai a ce mai tsawon kwabri, ko kuma ana nufin mutumin da yake da wasu aljabin azajjul hawajib, giransa yana da tsawo. To sai ya ce aqna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da doron hanci. Kalmar aqna ita ma ma'ana biyu malamai suke bata. Na ɗaya ana nufin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam hancinsa yana da doro. Na biyu yana ɗaukan ma'anar yana da tsawo. To kuma kowanne ya dace da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce aqna, alqana fil anfi yani tuluhu, manzon Allah hancinsa ba gajere ba ne, yana da tsayi. Ko ana nufin bayan yayi tsayin ya ɗan yi doro. Kuma wannan babu shakka ka gani zaka tabbatar siffa ce ta Larabawa. To sai ce aflaja, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wushiriya, shine aflaj. An ka lura tun da ya fara maganan yana siffanta mana kan Annabi ne, kan Annabi kaɗai yake siffanta mana a nan yake kawowa. Saboda haka yasa wasu malaman ke ganin a fassara azajju da cewa yana da tsawon kwabri yana iya zama kuskure, domin ana magana ne akan siffar kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kasan shi ba. Idan aka ce aflaj, manzon Allah yana da wushiriya, wannan babu shakka ya zo ta hadisai da yawa. Misali akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce kana Rasulullahi aflajas saniyataini, aflajas saniyataini, manzon Allah yana da budewa a tsakanin haƙoran gabansa, wato wushiriya kenan. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce idza takallama, idan yana magana, ru'iya kan nuri ya kharuju min bayni thanayahu. Idan yana magana sai kaga kamar haske yana fitowa ta tsakanin wushiriyan. Hadisin yana Sunanu Darimi. So la shakka Annabi yana da wushiriya salawatullahi wa salamuhu alai. Sai ya ce mudawwaral wajhi, kuma yana da zagayayyen fuska. Saboda za a ce maka wani yana da dogon fuska, kuma haka ne. In ka dubi fuskar mutane za ka ga daban-daban ce. Wani fuskarsa a zagaye take, wani kuma fuskar doguwa ce. To wani fuskar za ka ga saman a tsoke, kasan da faɗi. Haka Allah ya tsara saboda bambanta mu. To shi manzon Allah ya fuskarsa take? Sai ya ce mudawwar. Mudawwar shine rawun. Manzon Allah fuskarsa zagaye take, a mulmule take. Sai ya ce wasi aljabini, yana da faɗin goshi, wanda wannan mun faɗa ya zo ta hadisin Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali ya ce wa kana fil wajhi tadwirun, in ji Sayyiduna Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin yana da rauni, yana da'ifu Tirmidhi, hadisin 3638. Wa kana fil wajhi tadwirun, a fuskarsa akwai kamannin wato mulmula haka, wato rawun ne. Sai ya ce wasu aljabini, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin goshi, shine aljabin, ya'ani aljabha, sukan kira aljabin da cewa aljabha. Wa shama'ilha, yana cikin hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. To sai ce kafful lihiya, haka ne ko? Manzon Allah yana da wato yana da kaurin gemu, shine kaffu almujtami'a, wato abin da yake nufi gemun Annabi a haɗe yake, ba a rarrabe yake ba. Gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kauri. Wannan kuma ya zo ta hadisin sahabbai da ɗimbin yawa, sahabbai masu ɗimbin yawa, kamar Albara'u bin Azib ya ce kana Rasulullahi rajulan marbu'a, manzon Allah ya kasance mutum ne matsakaici, ariba ma bainal mankibaini, tsakanin kafaɗunsa akwai faɗi. Sai ya ce kassul lihiya, gemunsa a cunkushe yake, wato a haɗe ki a wuri guda. Ba wai kamar gemu zaka ga wani gashin ya taho ya sauka, kana iya kirgawa ma wani misali zaka ga gashin mutum yana sauka. Manzon Allah ba haka yake ba, gashinsa a cunkushe yake, gemunsa. Hadisin yana Sunanun Nasa'i. Ita ma Aisha matarsa ta ba da labarin haka, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ba da labarin haka, Hindu bin Abi Halata yaron Khadija shi ma ya ba da labarin haka. So kaga ya nuna cewar gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam ga siffansa. Shine sai Ibn Hajar ya ce, yana Fathul Bari a mujallar na farko shafi na 173, ya ce abin da waɗannan sahabbai suke nufi fiha kasafa, Gemun annabi a cunkushe yake, wastidara kuma ake wato kamar rawun ne. Sai ya ce walai sai tsawila, abin da suke nufi gemun annabi ba shi da tsayi, sai dai yana cunkushe. Kuma mu ci gaba, sai ya ce tamla'u sadrahu, gemun ya cika ƙirjin manzon Allah. Tamla'u sadrahu, ya cika kirjinsa amma bai yi tsayi ba, ba sauka ƙasa yayi mai tsawo ba, wato ya fi curewa a wuri guda kuma yana da kaurin gaske, amma ba tsawo yake ta ƙasa ba. Wannan shine abin da duk sahabban nan suke bayani game da siffar gemun annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce sawa'an sawa al-batni was sadri, sawa al-batni was sadri, da kirjinsa da cikinsa da kirjinsa madaidaita ne, wato yana nufin ba shi da tumbi kenan. Da ƙirjin manzon Allah da cikinsa madaidaita ne. Sai ya ce wasi as-sadri, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin ƙirji. Sai ya ce azimal mankibaini, yana da manyan kafaɗu. Sai ya ce dakhmal idami, kuma yana da wato ƙasusuwa masu kauri. Ƙasusuwan annabi suna da kauri. Allah bai halicci manzon Allah a siffan rago ba. Da kaga manzon Allah kaga mai kuzari, ƙirarsa ƙira ce ta ƙarfa wanda wato lafiyayye. Shi sa ya kawo mana bakhmal idam, wato yana da kauri. In aka ce bakhm ana nufin abu mai kauri, wato ƙasusuwan annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kauri. Sai ya ce ablal abudaini, da matsunsa suna da girma. Duk waɗannan kalmomi ne da Laraba suke amfani da su a mahalli, kowane a mahallinsa. Misali baka cewa ablal idami, sai dai su ce bakhmal idami. Amma da abakhmu da kuma kalma ta al'abalu duk ma'anansu guda ne. Wato suna ƙashin annabi yana da kauri, damtsan sama yana da kauri, wato yana da girma. Sai ce da damatsun annabi wa zira'aini, da zira'in annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dakhmuhuma dukkansu suna da kauri. Misali da damtsansa da zira'i, kar ka ɗauka damtsan ne kaɗai yake da kauri, har da zira'i manzon Allah. In an ce zira'i, saman hannu kafin a kai ga damtse. To sai ya ce banda nan ma wal asafili, haka nan damatsun ƙasa. In an ce damatsun ƙasa yana nufin da cinyar manzon Allah da naman da ke saman kwabri, bayan kwabri shine ƙasan gwiwa. Kaga nan kamar damtse ne shi ma. Wato da cinyarsa da bayan gwiwarsa, ƙafafunsa duk suna da kauri. Kaga kamar yadda damtsansa da zira'insa suke da kauri, haka nan kuma ƙasansa. Sai ce rahbal kaffaini, yana da faɗin tafuka. Saboda haka duk wanda ya sha hannu da manzon Allah zai ji hannunsa ɗan kaɗan ne a cikin hannun manzon Allah. Babu yadda za a yi ka sha hannu da annabi sallallahu alaihi wasallam hannunka ya fi nashi, ba zai yi ba. In ka sa hannunka a cikin nashi ka san ka kama babban mutum. Sai to kuma kaga inda hannun ɗan ƙarami ne sai naka ya fi girma, Allah ya ce bai yadda ba. Hannunka ne kaɗan, na manzon Allah shine babba. To sai zama yana da faɗin tafukan hannuwa wal ƙadamai da kuma sawaye. Sawayensa suna da faɗi. Sawayen annabi suna da faɗi, ba ƙaramin ƙafa ne da manzon Allah ba. Wato sawun annabi inda yake takawa yana da faɗi, sannan kuma tafukan hannuwansa ma suna da faɗi. To kaga nan ya jera bayanin gaba ɗaya, amma ba shakka abin ya zo ta hadisai da yawa. Akwai riwayar Anas bin Malik, akwai riwayar Abu Huraira, suna Sahihul Bukhari, hadisi na 5908. Akwai hadisin Anas bin Malik kuma wanda wancan riwayar yake cewa kana sha'aru rasulillah. Kaga nan bai bayanin sumar kan annabi ba. Sai Anas ya ce sumar kan annabi sallallahu alaihi wasallam ila ansafi udhunaihi, yana isowa daidai kunnuwansa. Wa taratan yadribu mankibaihi, wani lokaci idan suman yayi yawa yakan taba kafadunsa. To kaga ya nuna mana gashin manzon Allah ba irin na turawa da zai sauka ƙasa yayi nisa, iyakar gashin annabi sallallahu alaihi wasallam ko da zuwa kunne ko ya taba kafada. Kuma wannan hadisin yana Sahih Bukhari, shine hadisi na 5903, yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 2338.
Kuma waɗannan siffofin, kamar yadda Ibn, wato Alqadi Iyad ya kawo su, zaka gani a Sahihul Bukhari a Kitabul Libas, babul ja'di, ta bayanin sumar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine hadisin 5484. Anas ya ce, saboda Anas ya zauna da Annabi a gida guda shekara 10, so kaga ba shakka ya san kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam bakhmal yadaini, manzon Allah ya kasance mai manyan hannuwa, wal qadamaini, da sawaye. Sai ya ce hasanal wajhi, yana da kyakkyawan fuska. Sai ya ce, don ya taƙaita maka, lam ara ba'adahu, ban taɓa ganin mutum kamansa a bayan shi ba, wala qablahu mislahu, kafin in gan shi ban taɓa ganin mai kama irin shi ba. Kuma wannan shi ya taƙaita ma wahalan a siffanta ma manzon Allah. Allah ya halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba shi siffofin da duk ɗan adam in ya gan shi ya san wannan daban ne. Saboda haka duk inda kake tunanin zaka kamanta shi na makwabcinka, ba haka ba ne. Sai ka ga Annabi ya bambanta. Shi yasa Anas sai ya takaita mana magana, ya ce ban taɓa ganin mutum mai kamansa kafin shi ba, kuma ban sake ganin mutum mai kamansa a bayan shi ba. Wannan bai hana a samu waɗanda suke da kamanni da shi ba, kamar jikansa Alhassan, kamar Abu Sufyan ɗan baffansa. Akwai waɗanda suke da kamanni da manzon Allah, amma dai ba a cewa sak yanda manzon Allah yake. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya zaɓe shi, haka nan kuma Allah ya zaɓi ƙiransa, ƙirarsa ta musamman ce. Akwai riwayar Anas bin Malik har yanzu, wanda mafi yawan riwayoyin da al-Imam Bukhari ya kawo na Anas ne. To kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah, wanda shi ma ya kama da hadisin Anas bin Malik. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bakhmal kaffaini wal qadamaini, Annabi ya kasance mai manyan tafukan hannuwa, mai manyan sawaye. Shi ma Jabir sai ya ce lam ara ba'dahu shabahan, lam ara ba'dahu shabahan lahu, bayan manzon Allah ban taɓa ganin ɗan adam mai kama da shi ba, ban taɓa gani ba. So kaga kenan halittar ma ƙirar ta daban ce. Saboda ka in ma baka taɓa ganin manzon Allah ba, da ka gan shi zaka ce a wannan mutum daban, ban taɓa ganin mutum a irin wannan tsarin ba, tsarin da Allah ya mishi. Hadisin Jabir yana Sahihu Muslim, inda al-Imam Muslim yayi babi yake bayyana siffar bakin manzon Allah, babun fi sifati famin nabi wa ainihi wa aqibaihi. Akwai babi musamman da game da siffar bakin Annabi, siffar idanun Annabi, siffar dunduniyar Annabi, diddige na kafarsa. A riwaya ta al-Imam Bukhari yana babul ja'di, hadisin 5907, hadisin Jabir. Jabir ya ce lam ara ba'dahu wala qablahu mislahu, ban taba ganin mutum kafin Annabi mai kama da shi ba, kuma ban taba ganin mutum bayan ganina da manzon Allah, ban taba ganin mutum mai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. So kaga an samu hadisin Jabir da hadisin Anas bin Malik, wanda kowannensu ya ce lam ara ba'dahu wala qablahu mislahu, ban taba ganin mutum wanda ya kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kafin in gan shi da kuma bayan na gan shi. Ba su kadai ba, shi ma Sayyiduna Ali, wanda dan uwan manzon Allah ne, tunda ƴaƴan bafanni ne, kuma surikin manzon Allah, yana auren Fatima, Allah ya kara mata yarda. Sayyiduna Ali ya ce lam yakunin nabiyyu bi tawili, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dogo ba ne, wala bil qasir, kuma ba gajere ba ne. Sai ya ce shasnal kaffaini, tafukansa suna da kauri, wal qadamaini, da kuma sawaye. Ya ce bakhmur ra'asi, manzon Allah yana da babban kai, kan manzon Allah ba ƙarami ba ne. Kuma wannan yana daga cikin siffa ta ƙwarai ta kamala, saboda gwargwadon kanka gwargwadon kwakwalwarka, haka Larabawa suke ɗauka. So idan ya zama mutum yana da ƙaramin kai, sai a ce wannan da wuya ya hankali. To ba shakka yana cikin siffar kamala. Bakhmur ra'asi, in ji Sayyidina Ali. Sai ce bakhmul karadisi, yana da manyan gaɓuɓɓa, wato gaɓuɓɓa shine duk inda gaba ta haɗe da wani ƙashi ya haɗe da ƙashi. Kamar misali mu za ka ga gaɓar mutum ne ba ta da kauri, za ka ga damtsansa yana da kauri, amma in an zo gaba sai ka ga ya tsuke. To.
To shi manzon Allah gaɓuɓɓansa ma suna da kauri. To kaga da wuya ka ga mutumin da ke da wannan siffa sak. Shi yasa ya ce bakhmul karasin, yani kullu azmaini iltaqaya fi mafsilin, to zaka samu suna da kauri. Sai Sayyidina Ali ya ce tawilul masruba, wanda ya kawo shi ma Alqadi Iyad ya kawo shi a nan, za mu kawo. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashin ƙirji amma mai tsawo babu faɗi. Wato yana da tsawo daga wuyansa zuwa cibiyarsa, amma ba wai faɗi ya mamaye kirjinsa ba, ba haka manzon Allah yake ba. Sai Sayyidina Ali ya ce idza masha takaffa'a takaffu'an, idan annabi yana tafiya sai kaga kamar zai kife. Idan yana tafiya zaka ɗauka kamar zai kife ta gaba, saboda ƙafafunsa babu rami, wato ƙarƙashin sawun shi, ƙarƙashin ƙafafun Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ramuka. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya ba ta mar wahala. Yamilu ila samatihi wa qasdihi wa fi mishyatihi, idan manzon Allah yana tafiya zaka ga ya fi ba da ƙarfi ma gaba a maimakon baya. Ka annama yanhattu min sababin, sai Sayyidina Ali ya ce kamar yana saukowa daga kan tudu. Kasan idan kana saukowa daga kan tudu zaka wato hankalinka na gaba ne. To haka tafiyar manzon Allah ma gaba ɗaya haka take. To sai Sayyidina Ali shi ma yanda Anas da Jabir suka faɗa ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, ban taɓa ganin mutum kafin shi ba kuma ban ga mutum a bayan shi mai kama da shi ba. So kaga an samu bayanin sahabbai mutum uku, kuma wannan bayanin na Sayyidina Ali ya inganta, yana Sahihu Mukhtasar Shama'il, ya kawo shi a farkon littafin ma, a farkon Shama'il Muhammadiyya. Sannan akwai hadisin Jabir bin Samura wanda yana cikin waɗanda Alqadi Iyad ya ƙirga su. Jabir bin Samura yana cikin waɗanda suka siffanta mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance bali alfami, yana da babban baki, bakin manzon Allah ba ƙarami ba ne, yana da faɗi, kuma waɗannan sahabbai duk sun tabbatar da haka. Sai ya ce ashkalal aini, tsagun idan Annabi yana da faɗi. Sai ya ce manhusal aqibaini, shi manzon Allah ba shi da nama a dunduniyarsa. Kaga hatta dunduniya diddige bayan sawu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka gaya mana shi manzon Allah a bayan sawun shi babu nama. Kamar misali in ka duba dunduniya na mutane diddige zaka ga ƙasan ta ya cike. To amma shi Annabi gaba ɗaya kafar haka ta tafi, babu nama a bayan. Saboda haka yasa idan Annabi yana tafiya sahabbai gudu suke. Duk wanda zai yi tafiya da manzon Allah to sai ya ruga. Shi kuma yana tafiyarsa a tsanaki cikin hikimar Allah saboda kare wahala. Don haka shi manzon Allah idan yana tafiya yanda ka san Allah yana naɗe ƙasar gare shi, kai sai ka yi gudu, shi kuma yana tafiya a cikin tsanaki. Yana daga hikimar Allah, tafin kafan Annabi Muhammad mutum ɗaya ne yake da irinsa a duniya, shine Annabi Ibrahim. Saboda haka duk wani ɗan adam da ka sani tafin kafansa daban ne da na manzon Allah. Saboda haka shi Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafin kafansu babu kafa, babu rami, nama ne a sauke, yanda ka san kamar kafar giwa yanda take aje shi gaba ɗayanta. Saboda haka idan Annabi ya aje sawun shi, ko ina ƙasan yana taɓa ƙasa, ko ina ƙasar ƙafansa na taɓa ƙasa. Saboda haka in yayi yunƙurin gaba yanda ka san shock absorber, don haka yasa tafiya gare shi ba ta wahala. Wannan ya zo ta bayanin malamai da dama kamar al-Imam Nawawi a Sharh Sahihi Muslim, yana juz'i na 15 shafi na 93. Al-Imam Nawawi ya ce waɗannan bayanai da aka yi duka al'arabu tamdahu bizalika, a wajen Larabawa in ana maganan kyau to Annabi ya kai makura. Saboda haka duk wata siffa da ka ji waɗannan sahabai suna bayani a wajen Larabawa, to idan ana kiran mutum kyakkyawa waɗannan abubuwan ake nema dama. Duk wata alama da take sa a kira mutum kyakkyawa Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan aka ce yana da baki mai faɗi, alamar kyau ne. Wa tazummu sigaral fami, Larabawa in kana da ƙaramin baki suna aibanta ka. Hakanan sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga nau'in da ake so. Saboda haka yasa kana mashihu shadidan.
Don haka duk wanda zai bayyana maka tafiyar manzon Allah zai gaya maka annabi yana da sauri, yana da tsanani wajen tafiya, ko ba wai shi ba ne, yanda Allah ya kera shi ne. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yana al-Musnad da kuma Sunan Tirmizi. Abu Huraira ya ce, ma ra'aitu ahadan asra'a mishiyatan min Rasulillah, ban taba ganin dan adam da ya fi manzon Allah sauri ba. Kaga bayanin Abu Huraira, ya ce ban taba gani ba, ban taba ganin dan adam da ya fi manzon Allah sauri ba. Sai ya ce laka annamal ardu tutwa lahu, kai ka ce ana naɗe mar ƙasa ne. Mu muna tafiya mun ruga, shi ko yana tafiya a tsanaki. Sai ce kunna idza mashina ma'ahu, idan muna tafiya da manzon Allah nujhidu anfusana, zaka ga muna ta haki, muna ta haki, muna numfashi. Wa innahu la ghayru muktarisin, shi ko bai ma damu ba, bai ma damu ba. Amma kaga sahabbai ana ta haɗi, ana ta haki, gajiya ta same su, shi manzon Allah yana tafiya a cikin tsanaki, yanda ka san Allah yana nade ƙasa gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan akwai riwaya ta al-Imam Ahmad, hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas shi ma ya ce, inna Rasulallah, manzon Allah, idza masha masha mujtami'an, idan zai yi tafiya yana tafiyarsa ne a haɗe, laisa fihi kasalun, babu kasala a tare da shi. Kasan zaka ga wani yana tafiya irin na gaye, ya taka sai ya ɗan yi motsi kafin ya sake takawa. A manzon Allah ba haka yake ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya yake tafiyar, da kaga tafiyarsa ka san babu kasala. Haka nan Ibn Sa'ad ya ruwaito hadisin Marsad bin Murshidin, yana cewa kana Rasulullah idza masha, idan annabi yana tafiya, shi ma ya bayani irin ta sayyidina, irin na Sayyidina Ali, ka annama yanhadiru min sababin, kai ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana gangarowa daga wani tudu ne, daga wani tsauni. To wannan zaka gan shi Sahih Bukhari, Sunan Tirmizi, Kitabul Manaqib, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ci gaba. Yace sa'ilul atrafi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sakakkun yatsu. Wato da yake nufi da sakakkun yatsu, yana nufin yatsun annabi suna da tsayi, sannan kuma babu tattara. Don za ka ga wani mutumin yatsunsa za ka ga akwai tattara a gaɓuɓɓa ɗin, gaba za ka ga ya tattare ko ya kumbura. Shi ita yatsar manzon Allah a miƙe take sambai, babu tattara a tsakanin gaɓaɓunsa. Wannan shi ke nufi da sa'ilul atrafi, wato yatsunsa a sake suke, la mutagaddina. Wannan ya zo ta hadisin Hindu bin Abi Hala, shine dan goyon annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce anwaral mutajarradi, ko manzon Allah ya fi haske in ya tuɓe, shine anwar. Anwar shine mutumin da ya fi haske. Ya ce almutajarrad, wanda ya tuɓe, inda annabi zai cire mayafi to jikinsa ya haskensa ba na wasa ba, hasken da jikin yake, idza tajarrada min siyabihi kana anwar. In ma kaga hasken manzon Allah to sai ya cire mayafin zaka ga hasken yafi da yanda kake tsammani. Sai ce daqiqal masruba, shine wanda ya zo a hadisin Sayyidina Ali da muka faɗa a baya. Masruba shine gashin ƙirji. Gashin ƙirjin annabi daqiqun siriri ne. Kaji abin da ya ce, bayi da faɗi. Wato suman da ke ƙirjin manzon Allah bayi da suma a kirjinsa, sai dai a tsakiyar ƙirjin ya gangara ƙasa illa iyaka. Wato a sha'arul mustadiq annabitu wasata sadri ila al-batni, wannan suman ya fito daga tsakiyar ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam har ya isa cikinsa. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir. Ibn al-Asir yana cewa abin da ake nufi da al-masruba ash-sha'ru nabitu ala wasat as-sadri nazilan ila akhir al-batni, suman da ya fito daga saman ƙirji a tsakiya ya gangaro har zuwa cibiyar mutum, wannan shi ake nufi da almasruba da larabci. To zaka gani a sharhin Tuhfatul Ahwazi wanda yana mujalla na 10 shafin 117, sai ya ce raba'atal qaddi, annabi sallallahu alaihi wasallam matsakaici ne. Raba'atal qaddi yana nufin matsakaicin tsayi. Wannan ma ya zo ta hadisin Albara'atu bin Azib, kana Rasulullahi rajulan marbu'an. Dan a wasu riwayoyin zaka ga an sa marbu'an a maimakon raba'atu, duk ma'anarsu ɗaya ne.
Idan aka ce arraba'a, ana nufin matsakaicin mutum. Idan aka ce marbu'an da Larabci, matsakaici. Ba'idu ma bainal mankibaini azimal jumma idza shuhmat udhunayhi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu sifatin nabi, hadisin 2337. To sai ya ce laisa bi tawili. Kaga yana fassara mana ma'anan raba'a kenan. Me ake nufi da raba'a ko marbu? Laisa bi tawili, shi ba dogo ba, alba'ini, mai tsanani. Wato laisa bi tawili, ba mai tsayi ba ne, mai tsanani. Alba'in shine almufrid, wanda tsayin yayi yawa. Wala bil qasir, kuma ba gajere ba ne, almutaraddid almutanahi, ba gajere ba ne, wato na ƙarshen gajarta, kuma ba a ce mai dogo. Ma'azalika, duk da haka, falam yakun yumashihi ahadun, ba wanda zai iya tafiya da shi, yun sabu ila tuli, in dai mutumin ana danganta shi da dogo, in ka zo za ku yi tafiya da annabi, kai dogo ne, illa tsawalahu, amma idan ka zo kusa da annabi sai annabi ya fi ka tsayi. Amma idan dai lafiya lafiya ne ka hange shi, a matsakaici ne. Amma in ka zo da kana cikin dogaye, to sai Allah ya gwada maka a'a, ba za ka fi manzon Allah tsayi ba. Shine sai ya ce rajula sha'ari, manzon Allah mai sakakken gashi ne. Wato gashin annabi sallallahu alaihi wasallam bai tattare ba, bai mummurɗe ba, gashin manzon Allah a sake yake. Sai ya ce idaftarra bahikan, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara dariya, iftarra an misli sanal barqi, haƙoransa suna bayyana haske mai kaman walƙiya. Shi ne ke nufi da iftarra an misli sanal barqi. To ba za mu kai ƙarshensa ba saboda lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. A karatu da ya gabata mun yi magana game da mutumin da yake da gidan mai, yana da damar ya kira aminansa ba tare da sun bi layi ba. To sai ya zama wani ya rubuta tambaya yake cewa to kamar idan wani ke masa aiki fa, idan manaja ne ko wani ke aiki ƙarƙashin wani, ba shi da iko ya sarrafa dukiya sai ta yanda aka gaya mar. Shi yasa ake cewa almuslimuna ala shurutihim, musulmi zai tsaya ne akan sharaɗinsa. So kuma idan hukuma kanta ta yi doka akan kowa ya bi layi, to kaga kenan hatta shi kansa mai gidan man dokan za ta hau kansa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Kaga kenan idan an maida abu ya zama doka to shine, amma mutumin da ya mallaki abu yana da daman ya sarrafa abinsa tunda mallakan shi ne. Don haka idan mallakansa ne yana da damar ya ce wani zo ka sha mai ka fita. Idan ba mallakansa ba ne akwai buƙatar ya samu sharaɗi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.